Godiya ta tabbata ga Allah, buwayi gagara misali, mai kowa mai komai, mai baiwa, baiwan da ba ta da ƙididdigowa, ballantana a ce ga adadinta. Shi yasa Allah ta'ala jefa ƙalubale cikin sura mai lamba 18 ƙarshenta, ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Gaya musu da duk tekun duniya su zama tawada, a samu gwanayen rubutu suna rubuta ni'imomin Allah. Allah ya ce da duk kogin sun kafe ba tare da kun iya lasafta ni'imomina ba, wallahi ba za ku iya ba. Samar da kai daga rashi, yin ka mutum, yin ka musulmi mai damuwa da ka tsaye da ibada, ni'imomi ne. Ka tsaya a ni'imar farce, ka sosa, ka ji daɗi, ni'ima ce. Ka sha ruwa cikin ka ya dami, fitsari ya ƙi fita, ya ce nan ma zan sayi fitan fitsarin da rabin mulki na. Ya ce Allah wadai da duniyar ta fitsari ma sai an ba da rabin mulki don a akan duniyar nan, akan duniya, akan mulki. To ya muka iya da duniya? Dole mu zamanto cikinta, lahirar mu ta ita za mu bi ta, da ita muke gyara can. Kar ka yi wasa da ita, kar ka yi wasa da dama da ka samu. Wallahi al'azim, waɗanda ke kwanci a kabari a yanzu da ɗaya zai samu damar wannan damar da muke ɗaya halarci sallah, shi ya san abin da ya gani. Allah ka samu ga alkhairi. Malam ya ce ta yaya za ka lalata rayuwar shekaru a kabari da babu iyaka? In mun mutu za mu shekara nawa ne? 100? Wasa kake? Nuna min ɗan 110 a Kano a yau. Malam ya ce to saboda shekara 100 in ta tafi, in an yi wuta kenan ta 'yan Hausan zamani, an yi wuta. Amma sai ka tozarta rayuwar da za ka shekara 900 a kabari. Kiyama yaushe? Allahu alam, Allahu alam. To ashe ko ba zan yi wasa da wancan rayuwa da ba ta da iyaka ba, tunda ita ce matakin lahira ta farko, kabari. Malamai suka ce wanda ya tsira a nan, hani Allahu, congratulation, ya huta da abin zuwa baya. Wallah in bai tsira a cikin wannan ƙunshi ba, to magana. Yan uwa masu albarka, huɗu ba ta akan ni'imar ruwa ne a gurguje cikin lokaci. Allah ya ce daga ruwa muka yi duk abu mai rai. Na ba da aya mai lamba 30 a sura 20, suratul Anbiya. Duk mai rai da ka sani daga ruwa ne. Kuma ya ce mun saukar da ruwa mai yawan zuba, suratu Naba'i aya ta 14, ma'an sajjaja. Ya kuma gaya mana cewa wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa ban kawo ta cikin hudubar larabci ba, aya mai lamba a ainihin 24, yani ruwa, kuma da ruwa muka rayar da ƙasa. Ya kuma faɗa a aya mai lamba 39, suratu Fussilat, wa min ayati, yana daga cikin ayan Ubangiji, kakan ga ƙasa malanta mutu, da mun saukar da ruwa sai ta rayu. Ah, ba gashi mun gani ba, damina na wucewa ai. Ruwa kaskantacce wulakance a sura mai lamba 79, suratul Nazi'at, ya ce me? Ci mutum daga ruwa wadda take a cikin suratul Mursalat, sura 77 aya ta 20, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Ba mu yi ku daga ruwa wulaka. Me yasa aka ce? Saboda zaka iya sanu maka ka akwai lokacin da inda an ga tsartuwan maniyin halittanka a iya ma goge ka. Yanzu wani hannu zai iya goge ka da yatsa yanzu? Amma kalli asalinka. Amma da ka ci ganye sai ka iya tsiya iri-iri. Kuma ya kira wannan ruwa wulakantancin ruwa ne, kamar da muka ja ayar. ‘Yan uwa masu albarka, Masana na cewa jikin ɗan adam fiye da kashi 60 ne, in ban yi kusa sami ko da biyar, duk ruwa ne. Kaga idanunka ruwa ne, hawayen nan ruwa ne, majina ruwa ce, balantana fitsari menene ruwa ne, tumbur. In mutum ya fara katin a ce aje a dora mishi mai ruwa, ba a ce ku je ku dora mishi loma, ruwa ake cewa. Ai an min ƙarin ruwa, ba mai ci a masa ƙarin shayi. Kuma Allah ya saukar da ruwa ma'an tahura, mai tsarkakewa carcar daga samaniya. Wani nake cewa ne in nuna mana ni'imar Allah na da yawa daga ciki magana ta akan ni'imar ruwa, gode ma Allah kan ni'imar ruwa. Shi yasa duk gwamnatoci suke mai da hankali ruwa, akan yi mata ma'aikata ta musamman. Sai dai kaico ma'aikatan ruwan, kuna sauke amanar, kuna kiyayewa? Mu ma consumers masu shirin muna kiyayewa wannan commodity mai daraja mai albarka. Zan ambaci abubuwa kamar guda bakwai waɗanda ke nuna ana cin amanar ruwa. Har International Water Day, akan ruwa ake rigima. Kogin Nile, dam ɗin Aswan a Egypt, wace rigima ce ba a yi ba? Ƙasashe da yawa. Lake Victoria a East Africa. Kan mai idan ka je birnin Kuwait, birnin Kuwait cikin city ɗin dan na je garin, akwai ruwa wanda yake ana kiransa Al-Khalijul Arabi. Asalin sunan kenan. Farisa suka ce Persian Gulf. Ruwan namu da ake kira kogin ainihin Red Sea da muke da shi, kuma shine kogin Maliya. Allah ka ji kan mamatanmu, Allah ka yafe musu, Allah ka ba su shahada, musulmai cikinsu of course. Ruwa ne wanda ya ga wannan bututun na zubar, ya shakulatin ɓangaro, bai sanar da hukuma ba, shi ma taimaka wajen ɓannata ruwa. Ya cizge ya tsotsa sai ya ajiye. Dan uwan shi ce a bani ruwa, ba zai ce kul ba za a ba ku ba, wanda kuka ɗauka sai ku shanye tukun. Ka gina yara akan tarbiyya. Tozarta ruwa ne. Yana da tozarta ruwa, ruwan da zai wanke muka mota sai ka sa bokiti gudan guda 10. Ba za ta zama sabuwa ba, ta daga ta tsofe. Duk wani kwaska kai tattali ka ba wani sadaka. Allahu akbar. Juma'a za a zo sallah, kawo wa masallaci ko da tanki da na ruwa. Ta taska ce Allah ya ɗora a hannu. Yi tanadi na ɗauki ɗaya ne cikin abin da ke faruwa na zalunci. Allahumma izzal islam wal muslimin. Kafin haka, afwan, wasu yan wasu sun same ni huɗu ba ta ƙarshe. Wai ba za ku zo ba. A ce ai kun ji irin ta ko? To ai sai ka yi makanka adalci. Saraka malamai suka ce malam shi ya kamata ya ɗauki menene dace. Kuma ku minti nawa? In ba wasu minti nawa? Wannan shi malam ban san abin hudubar da na yi la saboda ba a ji ba cewa aka yi malam a maimaita hudubar. Ba ita na yi ta yau ba, mutukil sai gaba. You no go consider us, haka ce da. Mun daina zuwa masallaci. Na ce saboda ce to kullum sai dai ku yi larabci Hausa. Mun musulunta muna san me masallacin Yarbawa. In ka san Mile 12 a Port Harcourt nan suke zuwa. To kenan ashe huɗu ba don sai ka kalli al'umma me ake cewa ne. Wani shi auren shi kawai ai maza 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 Allah Allah an tafi. Na'am, kuma in ka kalli huduban nan minti 30 ba don ƙari na abin nan ba, me ya tsayi a cikin misali? Mun su Kano awa ne guda? To mun gode da tsokacin ku, amma kuma ga tsokacin mu zuwa gare ku. Ku fahimci abin da ake nufi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din ya arhamar rahimin. Ya Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka haɓaka tattalin arzikinmu ya rabbal alamin. Duk fitina Allah ka kwantar da ita. Duk rashin lafiya Allah ka kore mana. Duk talauci Allah ka raba mu da shi. Subhana rabbika mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa qumu ila
Yarhamukumullah.